Makarantar farko ta fi wa yaro ƙarko. Duk ɗabi'ar da aka gwada mishi ba zai manta ba. Makaranta farinta, wace jigonta, rainon ‘ya'yanta, har tarbiyyarta. Makarantar farko wace a gurin ‘ya'yanta. Ita ke gyara, ita ke sauya, ita ke ɓata ta. Gwargwadon ilimin uwa, haka nan gun tarbiyyarta. Ɗa yana sata ko yana karta a cikin aikinta.
Alhaji, ko ina yarinya ne? Tun ɗazu har yanzu ba ta ƙaraso ba, tsakanin da Allah.
Haba, haba Alhaji Buba. Ni daɗin daɗina da kai kenan, ka fiye sauri. Muna fa nan na ɗauki waya a gabanka na kira yarinyar nan ta ce min ga ta nan a hanya tana zuwa. Kai dai na lura da kai in dai batu na kuɗi ne gaba ɗaya kawai hankalinka tashi yake kawai sai ka rikice.
Ka ga laifina?
To ko ban ga laifinka ba Malam Buba, kuɗin nan ba kana so ina so. Kuma ka san ita ce harka, ita ce sana'a.
Ya kamata ne ta ƙaraso.
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yar halal, yar halal, yar halal. Alaikum assalam.
Sannu.
Yawwa, na gajiya.
Lafiya lau, sannu Baba Buba. Baba ina wuni?
Lafiya lau.
Ga ni na zo.
Ka tsaya, tashi, zauna. Don wannan magana mai mahimmanci ce. Zauna, zauna. Ai ba za ki yi ta zauna.
To, Baba, lafiya lau na ga ka min kiran gaggawa.
Ba lafiya ba Nabila. Na ce ba lafiya ba. Yan saboda Allah Nabila, abin da na tura ki ki je ki a gidan nan kenan? Ke da na tura ki ki je ki jawo hankalin wannan yaron ki mana aiki domin mu ga cewa mun ci magaci, amma kawai sai ki je kawai in ji shiru.
Babu wallahi yayi Sadiq yana da taurin kai ne. Ba kalar rangwaɗan da kisisinan da ban mai ba. Amma wallahi amma baya ji, yana da taurin kai.
Nabila, dalilin da yasa na ce ki zauna a nan gurin, saboda ke ma kin girma, kin san me kike yi. Kar ki manta, ya mace ce ke, ga ki kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa. Yana da kyau a ce ki zauna ki tunani da ƙwaƙwalwar kanki. Ki kalli irin manya-manyan mata yadda suke ma 'ya'ya namiji, suke ɗaukan zuciyarsu kuma suke jawo hankulansu. Ke, kin ga wannan ɗan abubuwan da muke jujjuyawa ke ma ke ɗan jin daɗi a ciki? Kaɗan ne fa daga cikin dukiyar wannan mutumi fa. Ki kintata yau a ce ke ce a matsayin matarsa, wace irin dola ce ba za ki samu ba?
Haba Nabila, na fi tura ki ne domin ki je gidan nan. Sa'an nan ki yi duk irin salo da kisisina irin naku na mata da za ki jawo hankalin yaron nan domin ki saye zuciyar shi kuma ki aure shi. Amma kin je kawai na ji ki shiru. Saboda Allah menene amfanin wannan? Ki sani fa shi kanshi Alhaji Mahadi ɗansa guda ɗaya shine Sadiq. Sannan kuma duk irin maƙudan dukiyar nan da ya tara babu wani wanda zai gaje ta in ba shi ba. Amma kina nema ki mana baƙin ciki da abin da za mu samu. Haba da Allah.
Baba dan Allah ka yi haƙuri. Insha Allahu nan gaba zan taho maka da labari mai daɗi, sannan kuma maganan yayi Sadiq ka sa a ranka ya zama nawa.
Yawwa, ka ji magana. Yanzu na ji magana mai daɗi.
To alhamdulillahi.
Eh.
Alhamdulillahi. Wato wannan ya nuna min cewa ke ƴata ce ta halali, ke ƴata ce ta jini. Haka nake so in ji tuntuni a gare ki Nabila.
Saboda haka abin da nake so da ke kenan. Ki yi ƙoƙari ki je ki ɗora daga inda kika tsaya. Kin gane ko? Ki masa wata ƴan yaudara, wata rangwada, wani salo, wani kisisi na irin naku na mata, ki jawo hankalin shi a samu wannan abin ya tabbata. Kin gane? Allah ya miki albarka. Eh, Allah ya miki albarka. Saboda haka yanzu tashi ki tafi gida ki gaya mahaifiyarki cewa ina nan zuwa. Ki ce ma Hajiya Halima ina nan zuwa.
Dan tsaya, dan tsaya. Ai muna sha baki ba za ki sha ba. Tafi da shi. Ko ba ki sha a gaban mu bare ki sha a can.
To shikenan Babu.
Yawa. Allah miki albarka.
Sai an jima.
Yawa.
Ki ce mata ina nan zuwa amma kila sai dai wajen magariba.
Na'am. Ka san fa yaran na yanzu dole sai da ɗan tausasawa da kuma 'yan dabaru.
Haba Malam Buba, ni fa wannan ƴata ce fa, kuma ni nisan halinta. Ita idan ba ka buɗe mata wuta a wani guri ba ne to ba za a dawo a daidaita ba. Ita zuma ce sai da wuta. To abin da nake so da kai, ai ni idan ne sama ne sama, kai kuma sai ka a sassauta sai ka eh sai haɗa aka.
Gaskiya ne. Eh yayi. Allah ba mu sa'a.
To amin amin.
Yayi.
Ah.
Waye nake gani kamar Sadiq?
Ni ne mama.
Shine ka ki tafiya ka zo ka zauna a nan? To ni ko yaron nan dai ba da arziki ka zo gidan nan ba ne ne. Anya ko da niyan arziki ka zo gurin yarinyan nan? Ina maka magana kana wani cushe-cushen kai. Ba laifinka ba ne. Bari in shiga in fito in zo in sake tadda ka a nan, zaka gane baka da wayo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na kwana, Oga.
Lafiya lau. James yanzu ke zuwa shago? Karfe nawa yanzu? Tun ɗazu ake jira na a asibiti, kin sa sai ƙarya nake wa mutane cewa ina hanya, ina hanya.
Dan Allah ka yi haƙuri, Oga Mubarak, wallahi ina cikin wani hali.
A wannan maran waya baya cikin wani hali. To bari in faɗa miki, as from today in har ƙarfe 8 sai baki zo shago ba, ki zaman ki a gida. This is the first and last da zaki ƙara zuwa min shago a wannan lokacin.
Nan da aiki, mama.
A'a, ya na kin saurin fitowa baki karya ba?
Mama, na makara ne kawai, bari in na dawo na yi wannan.
To mutum ya makara ba zai tsaya sa wani abu a baki ba sai ya kama hanya ya fita?
Mama, kawai bari in na dawo.
To shikenan, Allah ya tsare.
Amin, sai na dawo.
To a da lafiya. Masha Allah. Yawwa. Masha Allah. Kaga yarinyar nan ta tafi yanzu. Zan samu lokaci isasshe in zauna in hau network. In ɗauke wuta kafin ta dawo. Na riga na ɗauke wuta, ba za ta sani ba. Sai ta yi ta surutun ta ta gaji ta bari.
Sadiq! Zo nan. Ina ka je ka kwana? Na ce a ina ka kwana? Ba za ka ba? Ba tambayar ka nike ba? Eh?
A'a, a'a, haba. Ai ba yaro ba ne ba shi haka. Ya za a tasa shi ai ta dukan shi haka?
In ba askanci ba ina je kwana? Ina tambayar shi ya shiru ya ƙi an samu? Hajji Halima, da kin bani na dagargaje shi a gidan nan. In ga ta rashin mutunci da rashin kunya.
Sadiq, ina ka kwana?
Hajiya, da kin bani na dagadar shi gidan nan. Wallahi da kin bani na watsa watsa da shi tunda ya raina mutane.
In ban da shashancin banza, shashancin wofi, kai yanzu ƙaramin yaro ne. Ni dai tun da nake a gidan nan ban taɓa ganin ka fita ka kwana babu dalili ba wallahi. Haba.
Ba ya yi girma ba ya kawo ƙarfi? Ya raina ni? Yana takama da rashin kunya. Hmm? Hajiya Halima, yaron nan ya fi ƙarfi na ne?
Wuce mu je ciki. Alhaji, mu je. Sai ka ce wani ɗan yaro. Yanzu kai Sadiq ba za ka yi wa kanka faɗa ba. Jiyan da ka rame, ka lalace, ka bushe, ka ƙara wani baƙi duk akan wannan yarinyar. Mahaifinka ya riga ya faɗa, ka haƙura kawai ka haƙura.
Sadiq. Wallahi idan ka ƙara yin magana yarinyar nan, sai na mugun saɓa maka. Ni za ka yi zancen banza zancen wofi? Na ma iyaka da abu amma ka ƙi yarda? To wallahi ka shiga taitayinka. Ka shiga taitayinka kuma na baka nan da wata ɗaya ka fito da duk wata yarinya da kake so ka aura, zan aura maka. Don na san shi ne kawai mafita a wurinka. In ba haka ba za ka ci gaba da lalacewa ne. Kuma ka sani nan da ƙarshen watan nan in dai ba kawo macen da za ka aura na aura maka ba, wallahi zan aura maka duk wadda na ga dama, ko wace ce ko ƴar wace ce.
Umma, dan Allah ki sa baki cikin wannan al'amarin. Dan Allah dan Annabi ki wa baban magana. Ya bari na auri wacce nake so.
A'a, a'a, sam ni ban maka alƙawari ba. Nan na baka shawara ga ƴan uwarka Nabila. Ku haɗa kai, ku je ku fahimci juna.
Haba Umma, kin fi kowa sanin cewa Nabila ba ta daga cikin irin matan da nake so. Sannan yarinyar nan 'yar uwata ce, har cewa ake muna kama. Haba Umma, ina ma laifin a ce fara ce, amma ai haɗin bai ba.
Au, da haka kai ka zo kuma yanzu? To ba ruwana. Ba abin da ya dame ni, ka dai ji abin da mahaifinka ya ce ko? Tun da kai sarkin musu ne, duk abin da aka gaya maka sai ka yi musu. To sai ka je ka yi ta, ni ba abin da ya dame ni. Matsalar ka.
Salamu alaikum. Na kwana.
Ba na buƙatar gaisuwanki. Ba na buƙatar gaisuwanki.
Ka kai haƙuri, ka duba agogo, ban makara ba yau.
Ba gwamman makara ba da irin asarar da ke jawo min. So nawa ina cewa ki rage tunani, amma kika yi burus da magana na, kuma kin san nan guri na kula da lafiyar jama'a. Yanzu gashi nan irin asarar da kika jawo min.
Dan Allah ka faɗa min laifin me na yi.
A cikin wayannan tunanin da kika sa a cikin zuciyarki wanda ne da shi ki cire shi. Kika ki, yanzu gashi ya jawo min jiya na shi fama da jama'a. Haba haba malam Buba, me faru?
Ungo, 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 riƙe, riƙe, riƙe. Wai me yasa kuke so ku dinga ɗaukar mu mahaukata ne sakarkaru, ba mu san abin da muke yi ba ne? Ko kun ɗauka cewa mu ma ba mu karatun nan ba ne?
Me ya faru?
Zo nan. Duba ka gani. Ka duba ka gani, magungunan da ke cikin ledan nan su ne suke cikin takardar nan a rubuce?
Wannan ai ba su ba ne a rubuce a nan. To me ma ya kawo wannan allurorin cikin wannan?
To barka ji. Babban yaron gurina na aiko ƙaninsa ba shi da lafiya. Likitan da zai mishi allura ya ce wa'annan ba alluran ba ne. Da an kuskura an mishi wa'annan alluran, to ina ji da yanzu ya rasa rayuwarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bari in gaya maka, daga yau na daina siyan wani magani a cikin wannan kemis ɗin. Ku ban kuɗi na.
Malam ba sai ta kai ga haka ba, duk abin da aka rubuta a nan muna da su, bar kawai a baka.
Gai, ba na buƙata, ban kuɗi na kawai.
Me kike kika ba mutum magungunan da ba shi aka rubuta a cikin takardar sa ba?
Eh, haka ne, don Allah ka yi haƙuri, wallahi matsala aka samu.
Matsala yana faruwa sau ɗaya ne, idan har ya zama guda biyu ya zama ganganci. To na ji, idan har wannan matsala ce, me za mu kira allurar kika makannin bale na jan wuya? Lafiya aka shigo mu a cikin shago, me fara ka?
Ita ta kawo haka. Ina yarinyar nan da take zama a nan gurin?
Wata yarinya kuma?
Wadda kake bari a nan gurin mana.
Me ya faru?
Ƙanina ranar nan aka kawo nan gurin yana zazzaɓi, ta zabga mai allura ta daban wadda ba allura zazzaɓin ba. Mun je da shi asibiti kuma sun gaya mana cewa wannan allura da ta mai zai iya janyo sanadiyar da zai rasa ransa, kuma akan wannan yaron na rantse ma da girman Ubangiji komai zai iya faruwa. Wallahi Allah ina ga.
Ah! Haba malam, me zafi haka? Kaga tsaya, mai da bindigan. Ko menene mu je asibitin insha Allah, ko ma menene zan ɗau mataki akan koma me.
Ka tabbata.
Insha Allah mu je, mai da bindigan. Haka muka garzaya asibiti na kashe kuɗi masu yawan gaske. Yanzu haka hukumar kare hakkin bil'adama suna nema na ofis ɗinsu.
Yanzu dai oga, don Allah ka yi haƙuri, ni na ja maka wannan matsalar.
Ba kuka zaki ba, kawai ki fita.
Na ji, zan wuce. Sai an jima, oga Mubarak.
Wannan saurin da kike ki kuma fa?
Wallahi so nake in je gidan su DM ne, to na ce bari in zo in gaya miki kai ki ga na daɗe saboda ko wata ƴar matsala ne.
Matsala, wani irin matsala kuma?
Eh, gaskiya a yanzu ma ni ma ban sani ba, amma idan na je yadda ake ciki dai.
To shikenan.
Sai kin dawo, Allah ya tsare.
Yau na gode, Umma.
Allah ya tsare kin ji? Ki fa kula fa.
Makaranta farinta, wace jigonta, rainon ‘ya'yanta, har tarbiyyarta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Makarantar farko wace a gurin ‘ya'yanta, ita ke gyara, ita ke sauya, ita ke ɓata ta.
Mama, wai menene aka jarabce ni da ke? To shikenan, gashi an kore ni a wurin aiki. Na dawo gida sai in zauna ki dinga kallo na.
Gwargwadon ilimin uwa, haka nan gun tarbiyyarta. Ɗa yana sata ko yana karta a cikin aikinta. In ya zama nagari ko ɓata gari a cikin sakacinta. Makarantar farko uwa ce, makarantar ƙarshe. Uwa.
Surayya, ke ce? Wallahi ni ce in gaya miki. Har na kamo hanya zan taho gidanku. Sai na yi tunanin watakila kina kemis. Ina zuwa kuma sai na tarar kemis ɗin a rufe, shi ne na ƙara dawowa na ce bari in zo in same ki a gida.
Wallahi na dawo kenan, shigowa na sai muka haɗu da ke.
Jiya ni dama abin da yake tafe da ni. Ya Sadiq na gani yana cikin wani hali, yana cikin matsanancin matsala. Sannan cewa ma fa yayi jiya ƙofan gidanku ya kwana. Shi ne ce wai me ke faruwa ne?
A gaskiya ina son Yaya Sadiq kuma ba na tunanin zan samu irin shi. Amma ina ganin rabuwarmu shi ne maslaha.
Ya zai rabuwanku ya zama maslaha bayan irin son da kuke wa juna? Anya kuwa kina cikin hankalinki jiya?
Ina cikin hayyacina. Kawai ki ɗauka namu rabuwar soyayya ce ba ƙiyayya ba.
To wannan wace irin ƙaddara ce da shi ya Sadiq ɗin bai sani ba kuma ni ma ban sani ba. Ya kamata ki sanar da mu saboda mu san yadda za mu yi mu ɓullo wa al'amarin. Kin ga sai mu gudu tare mu tsira tare.
Surayya, wannan damuwar tawa ni kaɗai ce kuma sirrina ne. Ina ma abin da kike faɗa gaskiya ne. Da na fi kowa jin daɗi na cewa da kika yi mu gudu tare mu tsira tare.
To ni dai da za ki ɗauki shawarata, da kin tsamo yaya Sadiq daga cikin haukan da yake shirin faɗawa.
Saboda me zaki bani shawara bayan baki san menene damuwata ba?
Diyam, na san damuwanki, na san abin da yake damunki.
Kin sani fa kika ce.
Ƙwarai na sani. Wata rana na kamo hanya na yi tattaki domin in zo in miki godiya. Haɗa ni da kika yi da yaya Sadiq nake aiki a gidansu da kuma irin alkhairin da yake min saboda ki. Kawai sai na zo na tarar da.
Hakika, wannan shine yadda aka yi aka same ki, da kuma yadda muka kasance muka yi rayuwa da mahaifana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas mama kin cuce ni. Dama an same ni ne ba ta hanyar aure ba.
To kin ji ta yanda na yi na sani, kuma tun daga ranar tausayinki duk ya bi ya shiga cikin zuciyata.
Don Allah ƙawata, wannan sirri na ne. Don Allah bakin ki ƙanin ƙafan.
Inda tsakar gidan ne ya datti. Ko ya kamata a ce yanzu Surayya ta dawo. Bari yanzu in share kan zon kama yin baki yanzu haka.
Yawwa, ina gaba nan ne gidan.
Kamar ina gani, ai nan ne ma nan ne gidan. Nan ne.
Yawwa, To alhamdulillah.
Eh.
Bari yaro ya fito mai aika shi mana sallama da ita.
Mu sami yaro?
Kwarai kuwa.
Kai, zo mu auka.
Eh? Allah?
Biyo ni. Salamu alaikum. Salamu.
Assalamu alaikum.
Tana nan.
Malam Buba, me kuma ya kawo ku gidana?
Ƙarshen zance.
Idan aka ce ƙarshen zance, ana nufin ƙarshen magana.
Ƙarshen magana kuwa ana nufin
MTech Universal Concept.
Idan aka zo batun gine-gine na zamani.
Ƙwarai kuwa, MTech Universal Concept ƙwararru ne a wannan ɓangaren. Kama daga gine-ginen gidaje manya da ƙanana, ginin makarantu, estate-estate masu ƙayatarwa.
Ba su tsaya a nan ba, don ko ƙwararru ne wajen ginin hotel-hotel, titina da gadoji.
Duk waɗannan ingantattun ayyukan suna samuwa ne a ƙarƙashin jagorancin ƙwararre kuma fitaccen injiniya, wato Munir Jega, wanda haziki ne kuma jajirtacce.
Ko dai ku neme mu a adres ɗinmu da ke
Number 185 Emir Haruna Road by Polytechnic Gate, Birnin Kebbi.